Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da za ku yi amfani da su ga masu fama da matsalan ƙyasbi. Ƙyasbi a wannan mun san matsaloli ne na fata, matsala ce ta fata ƙyasbi, ƙyasbi, ƙyasbi. Idan mutum yana fama da matsalan ƙyasbi, mun san dai yadda ƙyasbi yake fito a fata, ya yi wani abu kamar round round a jikin fata haka. Wani yana ƙaiƙayi, wani baya ƙaiƙayi. Haka dai ga shi nan dai alama ce ta akwai matsala a fatan mutum, tunda ba kyan gani, kuma ko da ma a rashin kyau aka bar shi za a iya sa shi a wannan. In dai mutum yana da ƙyasbi ba za a ce fuskar shi mai kyau ba ko kuma gurin yana da kyau ba. To in Allah ya yarda in dai mutum yana fama da wannan matsala ta ƙyasbi, zai iya amfani da wannan hanya da za mu faɗa, wanda in dai ya yi amfani da ita to zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba, wato zai magance wannan matsala ta ƙyasbi ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba ta hanyar amfani da ganyen zogale. Ganyen zogale da muka sani, zogale da muka sani namu na Hausa wanda ake cewa moringa leaves da Turanci, moringa leaves da Hausa ake cewa ganyen zogale. To mutum in ya yi amfani da ganyen zogale zai magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan ganyen zogale, masu fama da matsalan ƙyasbi, idan kana fama ko kina fama ko kuna fama ko yaranka ko yaranki suna fama da matsalan ƙyasbi, yanda za ki yi shine za ki samu ganyen zogale mai kyau. Idan kika samu ganyen zogale mai kyau, kika samu ganyen zogale mai kyau, sai ki ɗebo shi. Idan kika ɗebo ganyen zogale mai kyau, ganyen zogale mai kyau idan kika ɗebo kika wanke shi, so za ki iya samun ko turmin ƙarfe ne sai ki daddaka shi, ki daddaka shi. In kuma ki samu blender zai zamana sai ki ɗan yi blending ɗin shi. In kuma da yawa ne ma za ki iya murje shi, to sai ki murje shi. In kika murje shi zai fito da ruwa, ruwan sai ki goggoga a inda ƙyasbi yake, ki goggoga ma. In naki jikinki ne ki goggoga, in jikin yaronki ne ki goggoga, a goggoga shi sosai, a goga sosai a ƙyasbi. Idan aka goga, at least aƙalla za a bar shi yayi kamar minti 30 zuwa awa 1 a jiki kafin a yi wanka a wanke shi. So sai a wanka a wanke shi. Za ki iya in an after wannan kuma sai ki nemi ko man kwakwa ko sweet almond oil, zait laus kenan, sai ko kuma man zaitun, sai mutum ya shafa a gurin. To in Allah ya yarda in dai mutum yana shafawa wannan, yana wannan hanyar, to zai samu waraka a wannan matsala ta ƙyasbi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.